Amfanin almiski da kirim na almiski ga fatar mata ga maza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Dan yau kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Turaren almiski turare ne mai ɗimbin tarihi da asali. Ya kasance turare mafi shahara a duniya da ya yi wa dukkanin sauran turarurruka fintinkau, kama daga fannin ƙamshin shi, yin suna da kuma amfanin shi. Yana da matuƙar amfani musamman ga mata domin yana sanya nishaɗi da annashuwa, hakan kuma yana janyo hankalin magidanci zuwa ga uwargida. A ƙasashen Larabawa, amfani da almiski ya zamo al'ada a gare su, domin duk wata matar da za ta yi aure, kowacce ta yi aure za ka tarar tana amfani da almiski, wato shi ne musk ɗahara. Wannan baya rasa nasaba da sanin mahimmancinsa. Shi almiski ba shi tsiro ba ne, ana samar da shi ne daga jikin barewa, kuma Allah ya faɗe shi cikin Alkur'ani. Shi dai misk turare ne mai ƙamshi, ƙamshi kuma mai daɗi da annashuwa. Yana da kyau kawai da gaske a ce a matsayinki na mace ko da yaushe ya kasance kina da miski a ɗakinki, domin ana so koyaushe ki rinƙa amfani da shi. Mun riƙa musamman shi almiski abu ne da yake ƙara danƙon soyayya kuma yake dawwamar da ita. Sannan miski yana ɗauke da sinadarai da dama da suke bawa mace kariya daga cututtuka, saboda haka ana so kullum mace ta riƙa amfani da shi. Za mu kawo muku ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kawo muku amfanin almiski. Amfanin almiski a jikin ɗan adam: yana ƙara ƙarfin jiki. Almiski yana maganin dafi kowane iri. Almiski yana maganin hawan jini idan an shaƙa. Almiski yana maganin aljanu, yakan ma iya kashe aljani idan ana haɗa shi da zafaran da man zaitun ana shafawa, ana kuma iya zuba shi a garwashi a dinga yin hayaƙin shi. Yana maganin warin gaba idan ana shafawa. Yana maganin namijin dare. Yana taimakawa masu matsalar haihuwa idan suna matsi da shi bayan gama al'ada. Yana tsaftace gaban mace. Yana ƙara danƙon soyayya tsakanin ma'aurata. Yana maganin ƙaiƙayin gaba da kashe ƙwayoyin cututtuka. Kalolin shi guda huɗu ne. Shi turaren almiski launinsa ya kasu gida huɗu. Akwai fari mai kamar madara mai kauri, wato white musk, baya saurin narkewa, kuma kuskure ne mace ta sanya shi a gabanta, wato farin almiski. Idan ko aka saka shi to ba zai narke ba, kuma wasu illoli za su iya faruwa, sai dai a shafa shi a saman gaban mace. Shi wannan ba a sa shi a cikin kamar farji saboda a daskare yake, bai fiye narkewa ba, sai dai a shafa shi kamar yadda muka faɗa. Akwai fari ƙal kamar ruwa, ƙamshin shi kusan ɗaya ne da mai kaurin, shi ma yana kauri amma ya fi wancan shi kuma kauri. Akwai jan miski, wannan masu fama da matsalar aljanu suke shafa shi domin yana fatattakar aljanu da izinin Allah. Sai dai shi wannan jan miski ana son idan mai aljanu ya son.
Ya shafa shi, to ana buƙatar ya riƙa yin ruƙiyya, domin idan ba a yi mai ruƙiyya mutum ya shafa shi, aljani yana da matsalar jinnu, ko za ka ga mutum ya kwamaci ƙamshinsa gaba ɗaya. Ana haɗa shi da man zaitun sai a karanta ayoyin Alkur'ani a ciki, yana shaƙe aljani ya hana shi sakat, yana kawar da ɓacin rai, ciwon kai, faɗuwar gaba, riƙewar ƙirji ko ƙafa, yawan mafarkai da dai sauransu. Mutum yana iya rubuta shi, mutum yana iya rabuwa da shi kai da izinin Allah. Shi ana shafa shi ne a duk jiki sau biyu, safe da yamma. Akwai kuma baƙin almiski wanda shi kalar shi baƙi ne kuma ƙamshin shi yana da matuƙar daɗi domin yana ƙashi irin ƙamshin da jikin ɗakin Ka'aba ne ga duk wanda ya taɓa zuwa aikin hajji kuma umara ko umara, to da zarar ya ji ƙamshin baƙin almiski zai tuna da ɗakin Ka'aba mai tsarki. Kuma shi ne turaren da mala'ikun Allah suka fi jin daɗin ƙamshin shi. Shi ana shafawa ne a duk jiki da kuma kayan sawa, musamman ranar Juma'a. Sai kuma sabulun musk, shi ana wanke farji da shi ne a duk lokacin da za ki yi wanka ko bayan kin gama jinin haila. Ba a son mace ta riƙa amfani da sabulu mai tsaye a gabanta, domin kuwa yana da sinadarai da suke cutar da mace kuma yana ɗauke mata sha'awa. Wannan sabulu shi ya kamata mace ta riƙa amfani da shi wajen wanke gabanta. Sai kuma cream, wato man shafawa mai ƙamshi wanda ake amfani da shi a matsayin man shafawa na jiki. Idan mace tana amfani da shi, hatta gumin da zai fito daga jikinta ƙamshin misk zai riƙa yi. Kin ga kin yi bankwana da warin jiki ko kuma zufa. Yana da kyau mace ta haɗa wannan collection ɗin na miski, wato turarensa da man shafawa da kuma sabulunsa, za ki fita daban a cikin mata. To a nan idan za a yi amfani da almiski, to sai a yi amfani da mus ɗahara, a nemi wanda aka kawo daga Makka ko Pakistan ko India. Akwai sunaye daban-daban da ke yi wa mus ɗahara kamar su Mux Alims, haka kuma akwai Mux Aishat. Wannan kenan. Kamar Mus Aljims, haka kuma akwai Mus Aishat wanda aka rawaito Aisha radiyallahu ta'ala ta yi amfani da shi kuma ta kwaɗaitar da a yi amfani da shi. Mus Ɗahara ko Mus Aisha shi ya fi dacewa mata su yi amfani da shi don ƙarin tagomashi, zamantakewa da kuma tsaftace jiki. Za mu kawo muku ci gaban wannan karo na biyu, amma wannan shine karo na ɗaya da muke kawo muku irin amfanin almuski. Insha Allahu a duk rana irin ta yau za mu ci gaba da kawo muku ci gaban amfanin almuski da izinin Allah. Kar ku manta, idan kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mu haɗa bidiyon mu na gaba mun.